Ya ‘yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau tana jan kunne ne dangane da bayyana saɓo, musamman ma a cikin wannan wata na Ramadana. Muna masu farawa da miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai cikakkiyar hikima a cikin halittansa, wanda ya azurta su, ya ba su, shine kuma yake da ikon jujjuya al'amuransa, shine wanda ya cancanci a gode masa. Muna miƙa godiyanmu gare shi. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, domin jin tsoron Allah shine babban abin da yake sa dukkan alheri ya samu gare ka, shine babban abin da yake tunkuɗe dukkan sharri da ababen ƙi. Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Araf, yana cewa yau da mutanen alƙaryu gaba ɗayansu za su yi imani da Allah su ji tsoronsa, da mun bubuɗe musu ƙofofin albarkan sama da ƙasa, sai dai kash sun ƙaryata, sai muka kama su da irin abin da suka kasance suna aikatawa. Allah ta'ala ya sake faɗi a cikin Suratul Rum, yana cewa ɓarna ta bayyana a tudu da kwari, a tudu da kwari, a kogi da kuma kan ƙasa. Saboda me? Saboda irin abin da mutane suke aikatawa. Shi yasa al'amari ya kasa musu saiti, aka shiga halin rayuwa mai tsanani, aka shiga ƙuncin rayuwa kala-kala. Don me? Domin ya ɗanɗana musu irin abin da suka kasance suna aikatawa, wala Allah za su dawo su koma zuwa ga Allah. A aƙida ingantacciya na Ahlus Sunna, dukkan musulmi mumini in Allah ya jaraba shi, to ya jaraba shi ne domin ya waiwayi ayyukansa, ya jaraba shi ne domin ya waiwayi ayyukansa. Amma waɗanda suke da tunani da aƙida maras kyau, idan aka shiga jarabawan Allah, jarabawan da Allah ta'ala ya wa mutane na ƙuncin rayuwa, na talauci, na wato damuwoyi kala-kala, sai su fara tunanin neman sanadin ko dalilin a wurin wani, su mance da kawunansu. Su fara neman dalilin hakan a wurin wasu, su manta da kawunansu. Mumini mai hankali idan ya shiga jarabawa, to sai ya tuna da ayan da Allah ta'ala ya ce, "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah ta'ala baya taɓa canja wa mutane ni'imar da suke ciki sai in su kansu sun canja halin ɗa'a da suke ciki ya zuwa ga halin bijirewa da rashin ɗa'a da ɓarna. Akwai bambanci tsakanin musulmi mumini ko ƙasan musulmai muminai da kuma ƙasa na kafirai. Ƙasan musulmi idan suka yawaita saɓo, sai Allah ya danna musu toci, sai ya taka su. Saboda me? Saboda na ɗaya ya zama wannan shine hukuncin abin da suka yi. Na biyu, domin su yi tunani su dawo zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya ce, "Zaharal fasadu fil barri wal bahr." Corruption da ɓarna da kidnapping da kaza da faɗa da talauci da dukkan irin abin da zaka kira shi fasad, ɓarna, Allah ya ce ya bayyana a ko'ina, fil barri wal bahr, a tudu a kogi duk zaka gani. Me yasa ya bayyana, in ji Allah? Sai ya ce bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannun mutane ya aikata. Saboda abin da hannun mutane ya aikata. Kenan ashe Allah ta'ala ya yi wannan ne, in ji shi, liyuziqahum ba'dallazi amilu, saboda ya ɗanɗana wa mutane su ji sakamakon irin abin da sun ka aikata. La'allahum yarji'un, saboda wala Allah za su gane cewa sun sake hanya, sai su dawo kan tafarkin Allah, sai su dawo kan taimakon talaka, sai su dawo kan bin Allah, sai su dawo kan ɗa'a ma Allah, sai su dawo kan bin umarnin Allah. Idan ka faɗi wannan ma wanda tunaninsa bai wuce goshinsa ba, sai ce ai ga America, ai ga China, ai ga ina, dukansu sun fi kowa ɓarna, arna ne ma tsantsa, amma suna ci gaba, suna samun rayuwa mai daɗi. Me ya ansa akan wannan? Na ɗaya shine bai san sunnar Allah ba da tsarin Allah.
Allah ya kasa mutanensa, ya sa wasu ‘yan aljanna na hannun damansa, wasu ‘yan wuta. Waɗanda yake ‘yan wutan nan da ‘yan aljanna nan duk halittan Allah ne, Allah ne ya yi su. Don haka su ba su da rabo a ranar kiyama. Allah ta'ala ya tabbatar da wannan. Saboda me? Saboda sun ɗauki wani addinin da ba na musulunci ba. Allah ya ce wa man yabtaghi ghairal islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Duk wanda ya ɗauki wani tafarki wanda ba ta musulunci ba, Allah ta'ala ba zai karɓa masa ba, kuma a ranar lahira zai kasance cikin masu hasara. Tunda za su yi hasara a ranar lahira, babu buƙatan a ɗaime, babu buƙatan a manna musu toci. Sun zaɓi kafirci. Tunda suka karkatar da kan zuciyarsu akan kafirci, sai Allah ya ce azagallahu qulubahum, sai Allah ya tafiyar da zukatansu akan kafirci. Har ma ya ce wa muminai, ba da domin kada imaninku ya girgiza ba, sai Allah ya ba wa kafirai dukiyan da ruwan sha ma za su sha a kofin zinari, sai sun yi rufi da zinari, sai sun yi jinka da zinari. Saboda me? Saboda Allah bai tanada musu komi ba a kiyama, kuma in an je kiyama rayuwa ne na har abada. Amma mumini da Allah ta'ala ya bar masa aljannansa, ya bar masa rahama, ya bar masa rahamaniya, ya bar masa ganin fuskansa, ya bar masa ganin manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya bar masa dukkanin ni'ima, sai kuma a duniyan ma ya sake masa barna, zai ce masa kai in ka sake ga bulala. Dan haka ba ɗaya ake ba. Ya ƴan uwa, wa akhbara anna ad-du'a sababun lil ijabati bi husulil matlubat. Musulunci ya mana bayanin cewa addu'a shine babban sababi na karɓan ko ansa da samun irin abin da kake so. To yanzu ga Ramadana ya zo, kar ka yi sakaci wurin addu'a. In ka sa goshin nan a ƙasa ka yi addu'a. Ba riba ba ne sallan ƙoton kurciya da ake yi a asham, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Wani ma sai a bar wani masallacin a tafi can inda ake ce mudhamatan, Allahu akbar. Ha, in ka ce ustazu me yasa kake haka, sai ce ai ko sun ce in aka yi sura da aya ɗaya ma ta yi. To ai aya ɗayan ana nufin ayar da za ta ba da cikakkiyar ma'ana. Za ta ba da cikakkiyar ma'ana. Ka ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, sai ka ce fi suhufi Ibrahim wa Musa, Allahu akbar. To me ma'anar fi suhufi Ibrahim wa Musa? Ka gama ghairul maghdubi alaihim waladdallin amin, sai ka ce cikin littafin Ibrahim da Musa, Allahu akbar. An yi me a cikin littafin? Ya kamata mu yi tunani. Muna gaban Allah ne. Idan kana da kasala bari, in ka yi bacci ka huta ka tashi ka samu nutsuwa ka yi sallah. Ba wanda ya ce dole ka yi a wannan lokacin. In ka gaji jikinka ya yi laushi bari, lokacin da ka samu nutsuwa tashi ka yi. Amma a dinga yin abu kaman ana Allah Allah a yi a tafi, kaman ba gaban Allah ake tsaye ba. Wannan ya kamata mu yi gyara akan wannan. Addu'a kar a manta a yi shi a Ramadana. Wa anna zunuba akbarul mawani'a nuzulil ghaisi. Kuma mu sani cewa zunubi shine mafi girman dalilan da yake hana samun ɗauki, hana ruwan sama, hana duk wani albarka. Na haka mu ma wa kanmu ƙiyamun laili, Allah ya tsare mu. Wa naz'il baraka min al-ard. Zunubi yana daga cikin abin da yake cire ya tsogwale albarkatu na ƙasa. Damana ne muka sa a gaba, mu tuba daga zunubi, mu fara roƙon Allah albarkan damana mai zuwa tun yanzu. Wasimari wal hubub, zunubi yana sa a cire albarkan da ke cikin kayan itatuwa da kuma wato ƙwayoyi na ƙwayan masara, ƙwayan dawa, ƙwayan gero, ƙwayan su zama ba su da albarka. Kaifa tatma'una fi husuli ma tuhibbuna wa antum musirruna ala zunubi wal khiyanat. Yaya za a yi kuna tsammanin, kuna burin ku samu abin da kuke so, amma kun doge wurin zunubi da khiyana? Sanda Allah ta'ala ya kira muminai gaba ɗaya waɗanda suka ce sun yi imani da Allah, ya ba su warning, ya ce, ya ayyuhal lazina amanu la tahunu Allah wa rasulahu wa tahunu amanatikum. Ya ku waɗanda nan imani, kada ku yadda ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah, domin kun yi imanin nan, ma'anan imanin da kai da kace la ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ka yadda kenan zaka bi Allah, ka ɗauki alƙawari zaka bi Allah, ka ɗauki alƙawari zaka bi manzon Allah. Sai Allah ta'ala ya ja maka kunne ce to kar kai ha'inci wurin bin Allah, kar kai ha'inci wurin bin manzon Allah. Ya sake ce wa takhunu amanatikum, kuma kada ku yadda ku ha'inci amana da ke tsakaninku. Duk wani wanda akwai alaƙa ta kuɗi ko jinga ta kuɗi ko mu'amala ta kuɗi, wallahi kar ka ha'ince shi, in ji Allah. Idan ka ha'ince shi ba za ka ga da kyau ba a nan duniya, ballantana kiyama. Kar ka ha'inci amana, duk wanda ya baka amana ka mika amanan nan salin alim. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.